Akwai, musamman akan matasa. Ya ce yana bar mana magurbi, sai ya koma littafin Sarakuna na Biyu, in ban manta ba, Sarakuna na Biyu sura nan, Sarakuna na Biyu sura 1, daga aya 1 nan har zuwa ƙarshen littafin. Lokacin da Iliya zai bar wannan duniya, zai koma sama wurin Allah, sai Elisha ya bi yana bin shi. Wa ya gaya ma 'ya'yan annabawa ko wa ya gaya ma Elisha cewa Iliya zai tafi? Sai Allah. Sai ya ce, zan bar maku wannan aya, ku zama da biyayya kamar yadda Elisha ya yi. Idan ya zo wa'azinsa, idan ya fara karatu a wurin, sai ka ce kamar an yi abin da idon shi. Iliya zai taka nan, sai ya ce ma Elisha, ka tsaya ka jira ni, ka dakata mani. Sai Elisha ya ce, ai bana barinka. Sai 'ya'yan annabawan da suke kusa a wurin sai su ce ma Elisha, ko ka sani yau Ubangiji zai ɗauke ubangidanka daga gare ka? Sai ya ce masu, ai na sani, amma ku bar magana, lokaci bai yi ba tukuna. To, shi ne Baba yana sa kan magana kullum, 'ya'yan masu bi ku zama da biyayya kamar yadda Elisha ya yi biyayya da Iliya. Duk wanda ya yi biyayya da na gaba da shi zai ga albarka. Amma ba duka ne za su gane abin da yake faɗa ba. Waɗansu sun zo bin Baba don tuwo ne, waɗansu sun zo bin shi domin magana, su ji maganan Allah tsantsa. Kuma haka ya faru. A cikinmu da muke tafiya tare da Baba, abin da ya faru ma kenan. In ka koma baya lokacin Yesu Almasihu, abin da ya faru, ba duka ne sun zo bin shi ba ai. Inda duka suka zo bin shi, Yahuda ba zai sayar da Yesu ba. To a haka lokacin da muke tafiya da Baba, akwai wanda sun zo don cikinsu ne kawai. Amma ya bar mana koyaswa da kan magana, mu jimre, mu yi naciya, mu kau da tsoro, mu yi bangaskiya, za mu ga alherin Allah. Kaga wannan kuwa annabci ne ya bar mana. Kafin in tsaya ma, bayan na kira maka wannan mutanen da mun ta tafiya tare da su, sai Allah ya kawo waɗansu matasa wanda za su zo kusa da Baba. Bayan wanda na kira maka su, ƙarfi ya fara karewa. Allah ya kawo Joshua Zira, watakila kana jin sunan shi. Nuhu Dauda yana bautan kasan shi, sai Allah ya kawo shi ya gama ya zo kusa da mu, sai ya haɗa kai da mu. Ayuba Terry shi ma ya haɗa kai tare da mu. Har wani lokaci Baba yakan aike shi, shi Ayuba Terry, ya je ya wa'azi a madadinsa. Ka san abubuwan namu sai hankali. Muna manta da waɗansu abun ya daɗe. Amma ina son kawo maka wanda sun zo su karɓi aiki kusa da Baba kenan. Su Baban Yandun yana aikin shi a local government, idan za mu yi tafiyan da bai zai kai lokaci ba, shi ma yakan tafi tare da mu. Har ya zo ya haɗa kai tare da mu. Kamar su Reverend John Nash. Duk wannan na gaya maka sun zo daga baya kenan fa, ina gaya maka wanda sun zo daga baya domin su yi aiki tare da Baba. Akwai su Reverend Fom ya mutu. Su ma sun zo muna tafiya tare. Har an zo an yi waɗansu zaɓuɓɓuka, aka zaɓe Reverend Isuhu Barau, in ban yi kuskure da sunan ba, National Chairman na Sabon Rai don Kowa. Wanda muka zo muka haɗa kai, Wannan wanda na faɗa maka, national chairman, idan za a yi babban taro na Sabon Rai, su sukan je su yi komai. Amma idan fitan wa'azi ya zo, wanda ɗazu na yi maka bayani, wanda ba ruwanmu da sai mun gayyace jama'a, sai mu tafi abinmu.
What were the kind of politicians da ka gani around Baba during your time with him?
'Yan siyasan da sun zo kusa da Baba, kuma ta dalilin zuwansu kusa da Baba sun ci albarkacin siyasansu. Kaga Baba Solomon Lar ya zo kusa da Baba lokacin da yana neman siyasan shi. Akwai, na manta da sunan shi ɗaya na nan Bokkos, banda Bitrus Tar, akwai, na manta da sunan shi, shi ya bi ya rasu da daɗewa. 'Yan siyasan suna nan da yawa, da yake dama shashin siyasa ba muna sa kai sosai ba, amma wani na ban manta ba, ni kaina ma idan za a yi wani taro na kusa yakan tura ni, ni Markus, in tafi. Domin in ka gani zan shiga kamar malam Bahaushe mai kyau, ina sa hula na. Kai an ce maka ni ban kabila ne ba za ka yadda ba. Dan zan tafi, zai ce, "To Markus, mutanen suna taro, ko za ka je ka ji me suke faɗa?" Sai in je in ji. To ban manta ba, an zaɓe ni delegate a lokacin SDP, ina gani SDP ne ko, na zama delegate. To mu za mu je mu cire local government chairman wanda za mu zaba. To da muka je, Baba ya tura ya ce, "To ka je fa, ka yi gaskiya." To da muka tafi, ana wuru-wuru, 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 aka kawo kuɗi. A da fari ma aka kai mu hotel tukuna mu je mu ci abinci. Mun bi su mun ci. Ai abinci ne. Muka je wurin zaɓe aka ce, "To yanzu za a yi zaɓe. Abun da za a yi shine ga wanda muke so." To an raba kuɗi, an zo a bani nawa kuɗin, sai ni na ce a'a, ni ban zo don kuɗi ba. An yi, an yi, sai abun ya gagara, sai na yi zaɓe wanda aka ce mu yi. To ina zuwa gida sai Baba ya kira ni cewa ai an riga an zo an gaya mani, sai ya kama ni ya ce, "Kai, kana da kirki, yanzu ne na san kai mutumin Allah ne." Na ce, "Me ya faru, Baba?" Ya ce, "A'a, ba a baka kuɗi ɗazu ka ƙi karɓa kuɗin ba?" Na yi mamaki, na ce, "To wane ne ya zo gaya mishi? Ko wani ne ya zo gaya?" Da aka gama ban tsaya ko ina ba sai gida. Da moton gidan nan shi na tafi wurin abun nan ɗin, wurin zaɓen da moton gida. Amma ana gamawa na koma gida sai na samu labari an ban kuɗi na ƙi karɓa. Na rasa wane ne ya zo ya gaya mashi. Har yau ɗin nan ban san waye ya zo ya gaya mashi ba. Amma an kawo kuɗi, ni ban karɓa ba. Ina dawowa sai ya ce mini, "Ka yi man abin da nake so. Ba a baka kuɗi ka ƙi karɓa?" Na ce, "Ƙwarai, Baba." Ya ce, "To, abin da nake so da kai kenan." So, idan meeting ya zo na yamma, kamar na anguwa na siyasa, kamar wanda suka dattibai, kamar na anguwa, sukan kira shi ya ba su shawara. Kaga kamar su Baba Dangyang, da su Baba Rantok, da su, sunayensu waɗansu sun mutu, ina manta da sunayensu sosai. Birom ɗin nan na nan ya dawo nan, su Adudu. Lokacin suna zama a cikin gari can. To akan yi waɗansu 'yan meeting, shawara yakan ba su, ga yadda za ku yi, kuma abin da ya faɗan sai ya zama daidai. Ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Kuma in an bi abin da ya faɗan haka zai zama daidai, ba kuskure a ciki.